To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ba gudu ba ja da baya kan kudurin shi na ci gaba da yaƙin neman sake zaɓen shi shugabancin ƙasar da za a fafata tsakanin shi da tsohon shugaba Donald Trump. Sakatare janar na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, Jens Stoltenberg, ya ce ba a yanzu yanzu ƙasar Ukraine za ta zama mamba a ƙungiyar ta NATO ba. Majalisar Dokokin Najeriya ta yi kiran da a gudanar da bincike kan yarjejeniyar Samowa da hukumomin ƙasar suka rattabawa hannu tsakaninsu da ƙungiyar Tarayyar Turai.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci a arewacin Najeriya sun ce ya kamata mahukuntan Najeriya su mai da hankali akan magance matsalolin tsaro da yunwa. Wannan dai na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da mataimakin shugaban Najeriya ya ja hankalin gwamnatin jihar Sokoto game da zargin rage ikon mai alfarma sarkin musulmi.
Sabar da shugabanci na gari mai tasiri shine al'umma take buƙata domin fita daga cikin matsalolin da muke ciki. Rigingimu sarakai ba shine ya dame mu ba. Abin da ya dame mu mu a yau Najeriya, yunwa da talauci da rashin tsaro da rashin aikin yi.
Shugaban Majalisar Limaman Sunna a Kano, Dr. Abdulmutallib Ahmed Muhammad kenan. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa a ranar Talatar da ta gabata ne Majalisar Dokokin Ƙasar Kamaru ta amince da ƙudurin dokar ƙara wa'adin 'yan majalisa da kansiloli a ƙasar. Sannan kamar yadda muka saba, za mu kawo muku shirin Domin Iyali wanda ya ci gaba da tattaunawa akan matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a tsakanin mata a arewacin Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ba ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Shugaban Amurka Joe Biden ya tsaya kai da fata ba gudu ba ja da baya kan kudirin shi na ci gaba da yaƙin neman zaɓen sake zaɓen shi shugabancin ƙasar tsakanin shi da tsohon shugaba Donald Trump. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ta su Biden, wato Democrat, ba su da tabbacin zai iya doke Trump. To amma suna ci gaba da tafiya da shi akan ƙudurin nashi na yaƙin neman zaɓen da ake yi kafin su yanke hukunci. A ranar Laraba ne tsohuwar kakakin majalisar dokokin ƙasar Nancy Pelosi, wadda har yanzu ke da ƙarfin faɗa a ji a jam'iyyar ta Democrat, ta kasance ta baya-bayan nan da ta bayyana shakkunta kan yiwuwar kasancewar Biden zama kwakwaran jagoran tafiyar a zaɓen 5 ga watan Nuwamba. Pelosi ta shaida kafar MSNBC cewa dabara ta rage ga shugaban ƙasar in ya ga zai iya tsayawa takarar, amma dai muna ba shi ƙwarin gwiwa kan yayi mai yiwuwa ganin lokaci na ƙara ƙurewa. Ta ce ana ƙaunarsa, ana ganin girman shi, kuma mutane na son ganin ya cimma matsaya. A ranar Laraban nan, sakatare janar na ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO, Jens Stoltenberg, ya shaida manema labarai a gefen taron ƙungiyar a birnin Washington DC cewa ba a yanzu yanzu ƙasar Ukraine za ta shiga ƙungiyar ba, amma za ta ci gaba da samun goyon baya a fagen daga. Stoltenberg ya ce abu mafi a'ala game da ƙungiyar ta NATO a wurin wannan taron shine matakin da mambobin ƙasashe za su ɗauka akan Ukraine. Ya ce lalle wannan lokaci ne da ake fuskantar jarabawa muddin dai ana son jajircewa akan dimokuraɗiyya da kuma 'yanci. Ya ƙara da cewa yana sa ran abokan hulɗa su amince kan samar da wani ƙunshi mai gwaɓi wanda zai kasance ƙunshi har mataki biyar. Ɗaya daga ciki shine umarnin NATO ga Ukraine na samar da tallafin tsaro da bayar da horo, sai samar da wani kuduri mai ɗorewa na samar da tallafi ga ƙasar ta Ukraine. A ƙarshe Stoltenberg ya ce Amurka za ta ci gaba da zama babba kuma ƙaƙƙarfa abokiyar hulɗa ga ƙungiyar ta NATO ba tare da la'akari da yadda sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na watan Nuwamba zai kasance ba. Majalisar Dokokin Najeriya ta yi kiran da a gudanar da bincike kan yarjejeniyar da hukumomin ƙasar suka rattaba hannu tsakaninsu da ƙungiyar Tarayyar Turai. Yarjejeniyar ta Samowa ta kyasta wutar muhawara a faɗin ƙasar biyu bayan wani rahoton kafar yatsa labarai da ya ce wani ɓangare na yarjejeniyar na iya ɗaure gindin karamtacciyar alaƙa tsakanin jama'a. To sai dai mahukunta Najeriya sun karyata zargin, suka yi alkawarin ɗaukar mataki kan kafafen yatsa labaran da ke karar da labarin. 'Yan majalisar dokokin sun bayyana cewa hukumomin ƙasar ba su tuntuɓe su ba kafin rattaba hannu akan yarjejeniyar ta Samowa, inda suka amince da gudanar da bincike a kai. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar da ya yi magana, Aliyu Madaki, ya ce:
The phrase gender equality, as reported, is a Trojan horse Or deceptively.
Amfani da kalmar samar da daidaiton jinsi kalma ce kawai ta yaudara yadda za a shigo da badala a cikin ƙasa, saboda faɗin kalmar jinsi a yanzu ba ta nufin mace ko namiji kawai kamar yadda aka sani bisa al'ada, saboda a yanzu ta hada da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da masu canza halitta da masu alaƙa da dabbobi. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Hauwa Sharif za ta dawo da ƙarashen labaran duniya, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Kwanaki kaɗan bayan da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ja hankalin gwamnatin jihar Sokoto game da zargin rage ikon da mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ke da shi. Ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci a arewacin Najeriya sun ce matsalolin tsaro da yunwa da ke damun 'yan Najeriya ya kamata mahukunta su mai da hankali a kai, ba rigingimin masarautu ba. Matasan malaman addinin Musulunci daga sassan arewacin Najeriya waɗanda suka taru a jihar Kaduna sun nuna damuwa akan halin kuncin da al'umma ke ciki da kuma buƙatar ɗaukar matakan gaggawa. Wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton daga Kaduna.
Tun bayan bayyanar ƙoƙarin kwaskwarimar masarautu a jihar Sokoto, wasu 'yan ƙasa suka fara nuna fargabar cewa Sarkin Musulmi ake son taɓawa. Duk kuwa da bayanin da gwamnatin jihar Sokoton ta yi cewa ita ba manufarta kenan ba. Wannan dambarwa akan masarautu a arewacin Najeriya kuma ita ta sa matasan malaman addinin Musulunci daga sassan arewacin Najeriya daban-daban suka kira wani taro ƙarƙashin majalisar matasa masu wa'azin Musulunci a arewacin Najeriya, inda suka bayyana halin kuncin rayuwa da matsalar tsaro da 'yan Najeriya ke ciki a matsayin batutuwan da ya kamata gwamnati ta mai da hankali don magance su, ba maganar matsalar masarautu ba. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah shine shugaban wannan majalisa, kuma shi ya yi wa manema labaru ƙarin haske game da wannan taro.
Lokacin da babu guda 10 ta damu 'yan ƙasa, babu abinci. Yanzu kuɗin buhun shinkafa ɗaya a yanzu shine fa kuɗin buhun shinkafa lokacin Jonathan guda 11 har da canjin 2,500. Babu ruwan sha, babu ainihin wato ingantaccen ilimi, babu wuta, ba hanyoyi, babu tsaro uwa uba. Sannan a daidai lokacin da al'umma ke fama da waɗannan babu wajen guda 10, sannan kuma su zo su shagaltar da mutane da abin da ba ita bace buƙatar mutane. To su shagaltu da yaya za a yi al'umma ta samu sauƙi akan wannan babu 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 babu, ya fi zama alkhairi gare mu sama da maganan wai in ba ƙara wasu masarautun mutunci za su yi ba a yadda suke a baya, to su ba su yadda suke, ba sai sun taɓa su ba.
Dafta Abdulmutallib Ahmad Muhammad shine shugaban majalisar limaman sunna a jihar Kano, kuma yana cikin matasan malaman da suka yi jawabi akan wannan batu.
Sabar da shugabanci na gari mai tasiri shine al'umma take buƙata domin fita daga cikin matsalolin da muke ciki. In duka talakawa suka haɗu suka zaɓi mutanen da suke gani za su kare musu addinin su, su kare musu al'adarsu, su kare musu lafiyarsu da tsaronsu, to ba za mu rinka shiga cikin waɗannan abubuwa ba. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah. Rigingimu sarakai ba shine ya dame mu ba. Abin da ya dame mu mu a yau Najeriya, yunwa da talauci da rashin tsaro da rashin aikin yi. Yanzu ya kamata gwamnati ta fito ta tarayya da gwamnoni ta buɗe ajihunanta ta ciyar da al'umma, ta yi duk abin da ya kamata ta yi, yanzu ya kamata su yi.
Wasu daga cikin malaman da suka fito daga jihohi daban-daban a arewacin Najeriya sun ba da shawarwari akan abubuwan da ya kamata gwamnati ta yi domin ganin an magance matsalolin da ke damun wannan ƙasa.
Sunana Sunusi Abubakar, ina zaune a jihar Sokoto. Yanzu babban abin da addamar Sokotawa shine a samu su zaman lafiya. Babu ranar da ba a kashe mutum a Sokoto, babu ran da ba a kidnapping din mutum a Sokoto. To wa'annan matsaloli wa'anda an manya su ya kamata a ce gwamna ya ba da hankali a kansu, ba wai matsalar masarauta ba. Sokotawa mu ba mu da matsala game da sarki.
Sunana Gida da Abdullahi Umar daga jihar Gombe. Mu muna kallon cewa Sarkin Musulmi sarki ne da ya shafi ƙasar mu baki ɗaya. Saboda haka muna kallon cewa idan aka taba shi, to kaman an taba mu ne baki ɗaya.
Sunana Muniru Usman daga jihar Zamfara. Idan kaga gemin dan uwanka ya kama da wuta, to ka yayyafa manaka. Ba a raba sarakuna da malamai. To in waye gari ba wanda za a ga girman shi dan a raga maka, to kal za a kalla ka.
Da dama cikin malaman addinin Musuluncin da suka halarci wannan taro na Kaduna dai da su aka tallata wannan gwamnati. Amma sun ce kuma ya zama wajibi su jawo hankalin gwamnatin don magance abubuwan da ka iya mai da hannun agogo baya. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna A Najeriya.
Madalla a gaida Isa Lawal Ikara, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A jiya Laraba Isra'ila ta ce akwai fagon kayan jin kai makare a manyan motoci har 1,500 da ke jiran ɓangaren Falasɗinawa na tsallaken Kerem Shalom a ɓangaren kudancin zirin Gaza su karɓa, abin da ya kai ga Majalisar Ɗinkin Duniya cewa suna yin iya iyawarsu. Wata hukumar ma'aikatar tsaron Isra'ila, COGAT, da ke da alhakin kula da shigar da kayan jin kai yankunan Falasɗinawa, ta ce akwai ƙarin wasu manyan motocin ɗaukar kaya 50 da ke jiran a sauke musu lodi a ɓangaren Falasɗinu na yankin Erez da ke tsallakawa cikin arewacin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce tana nan tana ƙoƙarin ganin ta rarraba kayan jin kan tsakanin mutane kusan miliyan 2.300 a yayin da yaƙi tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas ya shiga watanni 10, inda doka da oda suka taɓarɓare. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya ce an ajiye kayayyakin jin kan, to sai dai a wani ɓangaren akwai taɓarɓarewar doka da oda ga rikici da ke ci gaba. Ya ce suna ci gaba da yin iya iyawarsu na ganin kayayyakin sun isa ga mabukata. Ya ce su ma abokan aiki a Gaza ba a zaune suke ba. A ranar Laraban nan 'yan sandan Birtaniya suka gano mutumin da ake zargi da kisan mai ɗakin ma'aikacin kafar radiyon BBC John Hurt da 'ya'yan shi mata biyu a kusa da Enfield da ke arewacin London. Wanda ake zargin, Kel Clifford, mai shekaru 26 a duniya, an same shi da raunuka a jikin shi inda yake karɓar magani, cewar 'yan sanda, inda suka bayyana mamakin samun shi da raunuka ganin cewa ba su yi harbi ba. BBC ta bayyana waɗanda lamarin ya ritsa da su da wato da ya haɗa da mai ɗakin John Hunt, Carol Hunt, mai shekaru 61 a duniya, da 'ya'yansu 'yan mata biyu masu shekaru 25 da 28. Da yammacin ranar Talata ne dai jami'ai suka amsa wani kira daga wani gida a Bushi inda aka tarza gawawwakin matan. Tun da farko a ranar Larabar 'yan sanda sun shaida wanda ake zargin mai suna Clifford, duk da dai ba su bayyana ko yana da wata alaka da waɗanda aka kashe ɗin ba. To sai dai kafafen yada labaran Birtaniya sun labarta cewa tsohon saurayin ɗaya daga cikin 'yan matan ne.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A shekaran jiya Talata ne Majalisar Dokokin Ƙasar Kamaru ta amince da ƙudurin dokar ƙara wa'adin 'yan majalisa da kansiloli a ƙasar, kamar yadda shugaban ƙasa Paul Biya ya umarce su. Yin hakan ya kawo cece kuce a tsakanin jam'iyyun adawa da ke ganin matakin wata dabara ce ta hana su tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara mai zuwa. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Bashir Ladan ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Yawunde.
Da farko wa'adin yana gudana har zuwa 10 ga watan Maris 2025. An ƙara shi har zuwa 30 na Maris 2026. Gwamnatin Kamaru ta ce wannan umarni ne na shugaban ƙasa wanda kuma ya dace da yawan matsaloli da ƙasar ke fuskanta a wasu yankunan, kamar yadda takardar da aka shigar gaban 'yan majalisar domin nazari ke cewa. Ba karo na farko ba ne da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ke ɗaukan matakin tsawaita wa'adin aikin 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi. Wasu 'yan siyasa na cewa yin haka na ɗaya daga cikin abubuwan da shugaban ƙasa zai iya aiwatarwa kai tsaye. Daga cikinsu akwai Jonathan Batengene, malamin jami'a mai karantar da siyasa.
On s'achemine là vers une pratique coutumière qui correspond aux capacités financières de l'État du Cameroun et qui malheureusement affecte le jeu politique parce que ça s'apparente pour certains opposants à un coût en dessous de la culotte, à un coût irrégulier.
Wannan matakin shugaban ƙasa ba wani abin mamaki ba ne, saboda ya riga ya zama kamar al'ada ne a cikin ƙasar. Shekarar 2004 da aka zaɓi 'yan majalisa, wa'adinsu ai shekara 5 ne, amma an kai har shekarar 2011, wato shekara 7 kenan. Haka zalika wa'inda aka zaɓa a 2011 in su ma sun kai har 2018, nan in ma da shugaban ƙasa ne ya buƙaci a ɗaga wa'adinsu.
Maintenant, est-ce que ces acteurs politiques ont totalement raison? Quand on regarde par exemple le MRC, il avait pris la décision de ne pas participer à la dernière élection, celle de 2020,
To kaga wannan ba wani abun mamaki ba ne. Kawai matsala nan ita ce 'yan siyasa, idan ka duba jam'iyyar adawa ta MRC, shugaban su ai shi ya tsaya takara a lokacin da aka yi zaɓe shekarar 2020 na wato takarar 'yan majalisa.
mettant déjà en hypothèque toute sa participation aux prochaines présidentielles, donc celle de 2021. Quant à ce qui est du PCR, autre parti d'opposition, lui, il est gangréné par
Haka zalika in ka duba PCRN da su ma jam'iyyar adawa ne, suna nan suna ta faɗa a can, a'a waye shugaba, waye shugaba, kafin nan kuma jam'iyya mai mulki ta ci gaba.
une bataille au sommet.
Wannan abu kuma in ka duba zaka ga jama'ar ƙasar in su ba su damu da wannan ba, duba ga cewa sun fuskanci cewa matsala ce irin ta 'yan siyasa wanda su kaɗai suka san riba da suke ci a ciki.
Et le peuple qui observe, qui en est conscient, est très peu enclin.
A ɓangare guda kuma, 'yan jam'iyyun adawa musamman na MRC sun ƙalubalanci wannan matakin da cewa ba wani abu ba ne, kawai ya yi hakan domin ya hana su tsayawa a takarar shugaban ƙasa a watan Oktoba shekara 2025. Mubarak Ali, ɗan jam'iyyar adawa.
Don tun da wannan shugaban ƙasan ya hau mulki, yake yi ma wato kundin tsarin mulkin Kamaru wato yadda ya ga dama haka yake juya shi. Bayan ya gama sai ya kasa, ya gama lalata tattalin arziki, ya gama komai yadda ya ga dama. Bayan da za a yi, mutane ne zaɓaɓɓu, in wa'adin zaɓe ya yi, kai wani dama za ka samu da ka ce ka ɗaga zaɓe ba tare da an sake wannan zaɓuɓɓukan ba, kuma ba tare da wani hayaniya ne ya tashi ko kuma wani ƙudiri nan da zai ƙasa na cikin ƙoshi da zaman lafiya kuma yana tafiya, ka ce ba za a yi zaɓe ba? A wannan mulkin kama karya ne. Mu kawai ba abin da za mu ce ma ƙasar nan shi dai Allah kawai, makoman mu ya koma ga hannun Allah. Amma don wannan shugaban ƙasa ba ga wani abin da muke jira abin nan ba. Ai ba abin mamaki ba ne hakan da yake, don al'adarsa ne. In kuma kai ka fito kai magana matsayin ka dan adawa, a kulle ka ko a sa ka hijiran dole.
Sanin kowa ne dai hukumar zaɓen ƙasar mai zaman kanta, wato ELECAM, ta tsayar da watan Fabrairu shekarar 2025 na zaɓen 'yan majalisar dokoki da na kansiloli. Bayan haka kuma za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Oktoba 2025. Yanzu dole ELECAM ta sake lale. Muhammad Bashir Ladan, Muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad Bashir Ladan. To har yanzu dai ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Bayan haka za a iya jin mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu, shirin Domin Iyali ya karɓi bakuncin Dr. Zara Yusuf, shugabar wata ƙungiya da ke kula da mata da ƙananan yara a Damaturu, jihar Yobe. Da Hajiya Aisha Muhammad Yakasai, shugabar ƙungiyar da ke tarbiyyantar da yara a jihar Kano. Sai kuma magidanci Alhaji Abdullahi Umar Kwarbai. A nazarin da muke yi kan batun karuwar shan miyagun ƙwayoyi da ake samu tsakanin mata a arewacin Najeriya. Bakin namu sun bayyana zaman kashe wando a matsayin ɗaya daga cikin dalilan samun mata suna shiga shan miyagun ƙwayoyi, kamar yadda Hajiya Aisha ke cewa.
Idan har mace tana da sana'an yi, kina zaune a cikin gidanki, ya zamanto at least miji zai baki jari, ko kuwa kina da wani jarinki wanda zaki ke tafiyar da al'amuranki, zai wahala ki mai da hankalinki akan wasu abubuwan banza, saboda kina da wani abin da kika sa a gaba wanda kike so kin cimma burinki. In sana'a ne, in ma aiki ne, kin ɗauki aiki, kin ɗauki jakanki, kin je wajen aiki, kin dawo, ga tarbiyan gida, ga abin girki da sauransu. Ya zama ta kwakwalwanki a kullum yana tunanin meye ne, yana da abin yi. So zai wahala wani ya zo ya tasiri wajen baki wani gurɓataccen abu. Sai kuma yara 'yan mata, abin da yake jefa su yawanci zaki ga peer group, wanda ake ce kawaye ne. To kamar yadda Aisha ta faɗa, tarbiyya da muka bari na 'ya'yanmu, especially wannan lokacin globalization, abubuwa na social media da wasu waya, iyaye yanzu ba su ma san shekarun da ya kamata a ce sun bar yaro ya kusanci waya ba, especially 'ya'ya mata. Har ya zamanto 'ya mace abin alfahari ne saurayi ya saya mata waya ya bata, wanda baki san ma me aka sa mata ciki ba.
Wayar ma babba kuma.
Waya ma babba wanda ya fi ƙarfin tattalin arzikin gidanku, kuma hankalinki a kwance zaki ga yarinya ya mace ne wanda gidansu gidan kara ne, zaki ga ta fito da babban waya a hannunta, dan gane na kara, wanda a cikin gidan gaba ɗayan aka tara kayan gidan ba zai ma iya sayan wayan ba, amma za ka gani a hannunta, kuma iyayen hankalinsu a kwance, za ta yi ta danne danne a cikin gidan, ba wanda ya san ma me wayan yake ciki, ba wanda zai iya ma operating wayan, ita kaɗai ne ta san kan wayan, kuma saurayi ne ya bata. Akwai lokacin da wata yarinya saurayi ya bata waya, sai iyayenta suka ce ta mayar, sai ta ƙi mayarwa. So ni sai na ce mata in ga wayan. Musamman ya ɗauki abubuwa ne na batsa ya tula mata a cikin wayan, sabo fil a cikin kwalin shi, amma ba abin da babu a cikin wannan wayan, ya ɗauka ya bata. So iyayen su sun ankara akan cewa ya za a yi, ya ce zai aure ta ne.
Amma na kuma ya ɗauki waya tun daga yanzu ya bata, yaushe zuwan shi gidan, yaushe introducing kanshi. So wannan conflict din ne yasa na ce ni to bari in ga wayan. To ina buɗe da na gani sai na ce to gashi fa. Yanzu mutumin da ya ce zai aure ki ya ɗauki wayan abu ya sami ki a waya, ai dama ba niyan aure yake da shi ba. To haka da irin na ƙwayan ma haka ne. Zaka ga saurayi ya ɗauki abu ya kila ɗan shaye-shaye ne. Already dama shi ya saka ta. A kawaye ne suna nan an saya mata Android phone ba a sani ba, suna exchange irin wayan na abubuwa a tsakanin su, ta tura mata ga sunan drug ɗin da za mu je mu haɗu a wani gari kaza, a akwai club ɗin su da su haɗu. So gaskiya mun bar tarbiyya kuma shi yasa muke shan wahala.
Abdullahi, kaga ana cewa rashin buɗe baki mutum ya faɗi damuwarsa yana iya sa shi a cikin wani yanayi, kuma an fi samun matan aure da ire-iren wayannan halayen. Me yasa kake ganin ake samun haka?
To, na farko dai muna nan dai, ina nan dai akan bakana.
To, rashin ilimi.
Cewa Rashin ilimi. Ilimin nan ban ce na boko ko na addini ba, har da na zamantakewa.
To ai gashi an ce mace wai sai ta ɓoye abu, ba a son ta riƙa yawan magana.
Ai ilimi shi ke haifar da tarbiyya na gari. Ilimi shi ke koyar da zamantakewa na gari. Ilimi shi ke sanyawa mace da bata yi boko, bata yi karatun allo ko islamiyya ko na addini ba, ta san haƙƙin da ya rayu ta a wuyanta, ta san haƙƙin da namijinta ya da mijinta. Ilimi shine yake sa ta koyo ta sana'a wanda za ta riƙe kanta. Misali, ni mahaifiyata ba ta yi karatun addini ba, amma tun da take har ta shekara 86 ta yi yaji sau ɗaya, ita ma iyakanta zaure. Da ta dubi kakanmu da ya dube ta, suna je sumi sumi yadda take ba mu labari, ta je sumi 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 ta zauna, ta ce ai shi sai kalle ta ya harare ta, ta tashi tsoi ta mai da kanta, ba wanda ya mai da ta.
To ai damuwa ce ta sa ta yin yaji, me yasa ba a ba ta dama ta faɗa ba?
Ka gane damuwar ai ta an ba ta ilimin haƙuri. Saboda shi kuma iyayenmu a wannan lokaci kuna haƙuri da juna ne, kuma kuna daurewa, ba ku sa ƙarya a cikin rayuwarku ba. Duk abin da suka faɗa.
To in aka sa ƙarya shine za a je a nemi wani abu da zai ba da sauƙi a kai ga shan ƙwaya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙarya ce, ƙarya ya ƙwarai kuwa. Ke tuna fa a wancan wannan lokacin da muka taso muka ganmu yanzu duk fitina saboda rashin ilimin ta jawo mana fitina. Ni yanzu kishiyar uwata ta goye ni, ban san cewa ba ita ta haife ni ba sai da na je form 2. An sallamo ni dawo gida saboda na kamu da ciwon kyanda. Na dawo, ita kishiyar uwan da nake ɗauka uwatawa ta je goyon cikin wata yarinya. Kasan akan yi wani al'ada, sai tsohuwa ta je ta zauna da yarinyar da ta su haihuwan farko a akalla sati 2 ko zuwa 40. Da na je sai ba inda zan zauna sai ɗakin mahaifiyar nan da na ban wanda ban san cewa ita haife ni ba. A wuri na ita ce kishiyar mama na. Kanuwanta sai ta zo daga wani wuri ta ce, "Ah, Audu kuma ya dawo wurin ki ne?" Wallahi ko tanka mata bata yi ba. Ta sake magana sai ta harare ta, sai ta shiru da magana. Ba ta so ma ta sani a sani. Kuma ni yayi na da makota ma ba wanda ya gaya min cewa kai wannan fa da ake cewa dan umma na ba ita ta haife ka ba, a taba gaya min ba.
Kasancewa.
Na je form 2, kin ga yana da wayo kenan, amma ban sani ba sai a lokacin ne kuma tun ɗauka ina bacci a wannan. To kin ga wato tarbiyyar da iyayenmu suka samu ba wai wani makaranta suka je ba, ba wani abu suka je ba, amma a nan cikin gidan mijin da gaban iyayen suka samu tarbiyya ta gari wanda yake yanzu ko farfesa ba zai iya baiwa 'ya'yansa ba.
To kana ganin bayyanar hanyoyin sadarwar nan na zamani na yanzu ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwar mata da yara wajen shaye-shaye?
Warrai kuwa, ai wannan kuna cewa duniya tafin hannu, ai wannan a'a, ba duce ce bace, aljanna je da wuta a hannunka.
A da wannan dujal ce. To.
Sai ka ɗauki wanda za ka ɗauka, kamar yadda annabi yake gaya mana cewa talakan da ya gan shi a wuta ya yi ɓatan bakatantan ɓata biyu a duniya, ya sha wahala da talauci, kuma a lahira an sa shi a wuta. Bai kamata ba. Ɓatan bakatantan kenan. Ba mu sun kufa.
To Abdullahi, to ai.